Na ga ta kaina. Babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. A daidai lokacin da ya shiga ɗakin, ya ji Hajara na tsine wa Na'ima albarka da wani irin kaifaffen wuƙa a hannunta tana huci. Cikin wani irin tashin hankali ya je jikin window tare da matsar da Hajara. A daidai lokacin da ya ga ta bangaji wani ta faɗi ƙasa, ƙwala mata kira yayi, ya bar bakin windon da sauri. Hajara kuwa ta sha gabansa, tana neman hana shi wucewa. Ƙarfi da yaji take son Na'ima ta mutu. Jinin da ta hango a ƙafar Na'ima ya bala'in faranta mata rai. Bata san wani ya taimake ta. Nasir cikin rufewar ido ya ƙwace hannunsa tare da hankaɗa Hajara, yayi waje da bala'in sauri. Ya zagaya ta bayan gidan. Da gudun bala'i ya isa wajen Na'ima, har wani mai mota ya tsaya, wasu na neman ɗaukar ta. Da saurinsu ya ture su, yana kiran sunan Na'ima. Cikin tashin hankali ya runguma Na'ima yana, "Dan Allah kar ki tafi ki bar ni Na'ima, na shiga uku. Umma, mai na yi miki haka kike son kashe min farin ciki na?" Da ƙyar mutane suka ɓamɓare Nasir daga jikinta, suka hau masa faɗar ba mutuwa ta yi ba, suma ta yi, asibiti ya kamata a kai ta, saboda irin jinin da take zubarwa a jikinta. Nasir bai iya ɗaukar Na'ima ba saboda rawar da jikinsa ke yi. Cikin tashin hankali, sam bai yarda Na'ima za ta rayu ba, ganin irin jinin da take zubarwa. Gani yake kamar Hajara ma ta samu nasarar caka mata wuƙar. Bai ma san lokacin da suka iso asibitin ba, sai da ya ji mota ta tsaya, ya fita da sauri, ƙafa ba takalmi. Allah da ya taimaka ma asibitin da suke zuwa ne. Da sauri aka zo da gadon marasa lafiya, aka ɗora Na'ima a kai suka yi ciki da ita. Nasir kuwa kamar ya bi su ciki, sai da wanda ya kai su ya ce ya kwantar da hankalinsa, babu abin da zai faru insha Allahu. Kafin Nasir ya hau masa godiya da mutumin ya masa mutunci ba kaɗan ba, duk motarsa ta ɓace da jini. Tuni nursing suka rufe akan Na'ima, tana farfaɗowa ta ci gaba da naƙuda, tana kiran sunan Allah. Cikin minti 10 ta haifo ƙatuwar 'yarta da kana ganinta zaka san ta kusa shekara a ciki sabida girmanta. Na'ima na jin kukan jaririyar, hawaye ya fara zubo mata. Ta ɗaga hannunta sama tana gode wa Allah. Bata taɓa tunanin tana raye za ta haihu ba. Tun ba su goge jaririyar ba, ta miƙa musu hannu ta karɓe ta. Ta ƙura mata ido, tana jin ƙaunar jaririyar na ratsa ta ko ta ina, har hawayen da take na ɗiga a jikin jaririyar, sabida tuno wahalar da ta sha da cikinta, da ita ma jaririyar ta sha. Duk uƙubar nan da aka gana musu bai sa 'yar ta mutu ba. Allah ya yi sai ta rayu. Bakinta ta kafa a kunnen jaririyar, ta karanta mata Fatiha a kunnenta, don gani take duk da ba zurfi ta yi a ilimi ba, Fatiha da ta karanta mata zai kare mata ita daga duk wani sharri. Ita kanta ta san ba ikonta ko dabararta ba ne yake kare ta daga sharrin Hajara. Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Quddus Salam shi yake kare ta. Miƙa musu jaririyar ta yi ta kwanta tana ci gaba da hawaye. Tana jin nursing ɗin na ƙara mata jini sabida jinin da ta zubar. Suna ta hirar girman jaririyar da kyanta. Shigowar Nasir kamar wanda aka hankaɗo ɗakin ya sa Na'ima buɗe ido tana kallon sa. Hawaye na ci gaba da zuba a idonta. Nasir kuwa ajiyar zuciya ya sauke da ya ga Na'ima ta haihu lafiya, ga jaririyar an kwantar da ita a gefenta. Hamdala kawai yake a zuciyarsa. Ya ƙarasa kan gadon, a madadin ya ɗauki jaririyar, ya riƙo hannun Na'ima cikin nasa, ya ɗaura hannunta a saman fuskarsa don baya so ta ga hawayen da ke neman zubo masa da ya kasa riƙewa. Ya kasa yarda mahaifiyarsa ke son kashe masa mata. Har rashin imani da ƙiyayyar da mahaifiyarsa ke yi wa Na'ima ya kai ta nemi ɗaukar ranta da tsohon ciki ba tare da tausayi ba. Shi kam iya saninsa mata da tausayi aka san su. Ta yaya mahaifiyarsa za ta kashe mace 'yar uwarta da ciki har rashin imaninta ya kai haka? Har yanzu yana cikin shock ɗin ganinta da wuƙa. Wai to dama haka take ta yunƙurin kashe Na'ima kafin ya dawo hayyacinsa. Wai laifin mai Na'ima ta yi mata haka da zafi har ya kai da ta nemi ɗaukar ranta? Na'ima kuwa tana jin danshin hawayensa a hannunta.
Fashe da kuka. Daga ita har shi babu wanda yayi magana. Sai da Na'ima ta gaji dan kanta ta kira sunansa tana, "Nasir, na rasa mai na yi wa Umma ta tsane ni. Ban san mai na yi mata ba take son kashe ni. Cikin ikon Allah na rayu har na haihu da kaina, wanda ba haka Umma ta so ba. Ban san mai yasa take son rabuwar mu ba. Amma Nasir, tunda har Umma ta iya ɗauko wuƙa don kawai ta kashe ni, zamana da ita wallahi tallahi hatsari ne. Nasir, ina son na rayu sabida ƴaƴana. Ba zan rufe idona sabida ƙaunar son zama da kai na saka rayuwata a halaka ba. Har yaushe za mu ci gaba da irin wannan rayuwar? Don haka Nasir, don Allah don Annabi ka sawwaƙe min. Zan je na nemi inda zan rinƙa ko da wanke-wanke ne na riƙe kaina, tunda bani da kowa sai Allah. Ni na san Allah yana sane da ni. Na gwammace na yi rayuwa da kowa akan na yi rayuwa da Umma. Nasir, don Allah ka sawwaƙe min na samu kwanciyar hankali. Tunda Umma ta sako ni gaba da ido ɗaya nake bacci. Ina tsoron mai zata min yanzu idan ta yi nasarar kashe ni. Rayuwarka zaka ci gaba da shi, Nasir, don duk son da kake min ba za ka bi ni ba. Ka haƙura ka mata biyayya sabida na tsira da raina." Rufe idonta ta yi a lokacin da Nasir ya ɗago jajayen idonsa yana kallonta, wanda hakan yayi bala'in karya mata zuciya. Ita ma duk maganar da take ba kaiwa zuci yake ba. Ita ma ta san ba za ta iya rabuwa da shi ba. Ta dai gaji ne kawai, tana ganin kamar rabuwar tasu shine mafita a gare su. Cikin karyayyar muryar da ya ƙara saka Na'ima zubar da hawaye, Nasir ya fara magana yana ƙara damƙe hannunsa cikin nata. "Na'ima, ina ƙaunar ki, ina kuma son na rayu da ke har ƙarshen rayuwata. Ba a son raina mahaifiyata ta kasance a haka ba. Wannan ni kuma shine jarabawata. Kamar yadda Abba Hassan ya ce, daidai gwargwado ina iya ƙoƙarina don na ga na mata biyayya. Ina nema mata shiriya a wajen Allah. Ban tsorata da Umma ba sai yau da na ganta da wuƙa a hannu. Ban san Umma ta yi nisa a tsanarki ba sai yau, Na'ima. Na kuma rasa mai kika mata. Na'ima, na tsinci kaina a tsaka mai wuya. Gefe ga ki da kika kasance rabin rayuwata, gefe ga mahaifiyata da ta kawo ni duniya. Na'ima, ba rabuwar mu ne alheri ko mafita ba. Kamata yayi mu haɗa kanmu, mu haɗa hannu, ki taya ni na samu na cinye wannan jarabawar. Kar ki guje ni a daidai lokacin da nake buƙatar kafaɗarki saboda ki rarrashe ni. Insha Allahu za mu yi magana ta fahimtar juna da Umma. Zan bata duk abin da take so. Idan ya kamata ne na mallaka mata duk dukiyata sabida ta bar ni na rayu da ke. Tsakanin mata da miji sai Allah." Cikin ƙanƙanin lokaci Nasir ya shawo kan Na'ima. Duk da Na'ima ta in dai Hajaran da ta sani ne da kamar wuya. Iya magana yasa ta rusuna har ta ijiye makamanta. A ranar a asibitin suka kwana sabida jinin da aka ƙara wa Na'ima da sauran treatment ɗin da aka yi wa mai jego. Ba ƙaramin bacci mai daɗi Na'ima ta yi cikin kwanciyar hankali ba, wanda ta ji ina ma su dawwama a asibitin kar su koma gida. Wajen ƙarfe 11 na safe aka sallame su. Bayan ya biya duka bills ɗin, dan daidai da point da su always da zani a asibitin suka siya, sabida ba su je da komai na haihuwa ba. A hanyar komawarsu gida, Nasir ya sissiyi kayan jarirai da komai da suke buƙata. Suna isa gidan, gaban Nasir da Na'ima ya fara bala'in faɗuwa. Har mai taxi ya sauke musu kayansu ya tafi. Sun kasa shiga gidan. Nasir sai da suka iso gidan ya tuna ma da ya tura Hajara da ta sha gabansa, wanda hakan ko kaɗan bai masa daɗi ba. Da ƙyar ya tattara natsuwarsa ya kwashi kayan ya buɗe gidan ya shiga. Na'ima na biye da shi a baya rungume da jaririya a hannunta kuma a tsorace. A hankali Nasir ya yi sallama a falon, yana kallon Hajara da ke zaune ita kaɗai a falon, sanye da doguwar rigar atamfa, idonta a rufe, tana karkaɗa ƙafa kamar mai neman gafara. Haka Nasir ya zauna a gaban Hajara. Na'ima ita ma ta durƙusa daga bayansa. Nasir cikin muryar da yake tunanin idan ya yi magana Hajaran za ta iya yafe masa. "Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri da duk abin da na yi miki.
Umma, ke mahaifiya ce. Ina son na miki biyayya da har zai zama silar shiga ta aljanna. Umma, uwa da tausayi aka santa. Umma, ki tausaya min na samu kwanciyar hankali da iyalina. Idan wani abu Na'ima ta yi miki, dan Allah dan Annabi ki yafe mata. Marainiya ce, bata da kowa sai mu. Umma, duk abin da kike so wallahi zan miki. Dan Allah ki taimaka min na riƙe amanar da na ɗauka. Umma, ya zaki ji yau idan su Safiya suka yi aure, uwar mijin suna masa haka, ya zaki ji Umma? Kul Nasir, ka gyara lafazinka. Ba a yi matar da za ta taɓa min ‘'ya'yana ba. Babu wanda ya isa ya taka Safiya ko Lami idan dai ina raye. Ko da bana raye, za su tsaya da ƙafafunsu. Da kaina ma na haɗa su da wannan mayyar. Nasir, bana son ta. So nake ka sake ta tun kafin ka rufe ni da duka a kanta. Nasir, jiya bangaje ni kayi har sai da na bugu da bango duk sabida ita. Hajara ta ce tana ci gaba da girgiza ƙafarta. Nasir haƙuri yayi ta bata, yana janyo mata ayoyi, yana mata nasiha cikin siga. Na'ima ita ma cikin kukan ta rinƙa bata haƙuri. Suka haɗu suka yi ta yi. Hajara tuna yanda duk 'yan ƙungiya suka tsara mata a jiya ne yasa ta daure ta saki fuskarta, ta ɓoye fushinta, ta buɗe idonta tana na ji, na haƙura. Washe baki Nasir yayi cikin farin ciki, ya fara mata godiya kamar zai mata sujjada. Na'ima kuwa fargaba ne ya cika ta. Ko kaɗan bata yarda da haƙura da Umma tace tayi ba. In dai Umma ta ari irin wannan fuskar ta fuskarta ba komai, to ta fi hatsari. Hakan ne yasa hankalinta ya kasa kwanciya. Nasir kuwa sai washe baki yake yana murna. Ya karɓi jaririyar daga hannun Na'ima ya miƙa wa Hajara. Shi kansa Nasir sai da ya karɓi jaririyar daga hannuna da ɗan ƙarfi sabida yanda na ƙanƙame ta a hannuna kamar na zunduma ihu. Haka na ji kamar na ce masa wallahi akwai wani mugunta da Umma take haɗawa, don Allah kar ya bata ‘yata, amma ba damar na yi hakan. Addu'a kawai nake a zuciyata akan Allah ya kare min ‘yata daga sharrin Umma. Nasir bai san wacece Umma ba, shi yasa yayi saurin yarda da ita. Karɓar jaririyar ta yi ta zura mata ido, tana ayyana abubuwa da dama a ranta, kamar ta saka hannu ta shaƙe jaririyar take ji, kamar ta zaro wuƙarta daga ƙugunta ta caka wa Na'ima har lahira. A haka ta riƙe jaririyar ba don ranta na so ba. Ni dai kwanakin da suka biyo baya duk a tsorace nake da Umma, don ban gane wa shirin nan nata ba. Kwana 4 kenan da haihuwar Na'ima da Nasir ya mata huɗuba da sunan mahaifiyarta, wanda hakan ya faranta min rai sosai. Nake jin Amina a raina da Nasir ya ce za muna kiranta Minal. Nasir tun yana ɗari-ɗari da Umma, ganin babu abin da ya faru ya saka ya saki jiki, yana gode wa Allah da ƙila Allah ya amsa masa addu'arsa. Hajara ta haƙura. Sosai ya saki bakin aljihu aka fara shirye-shiryen suna, har da su Safiya da Lami a cikin masu tsare-tsaren sunan. Na'ima dai har lokacin hankalinta sam bai kwanta ba, don tana ji a jikinta akwai abin da suke son yi mata. Gashi Nasir ya mata wahalar gani. Da ya doso ɗakin, Hajara za ta ce mai mai yake so, don jaraba ba zai iya ƙyale ta ba duk da ta haihu. Nasir bai taɓa kawo komai ba, don ko kaɗan bai yi sake da addu'a ba. Ana gobe suna da yamma, Safiya ta shigo ɗakina da kofi a hannunta. Cikin murmushi ta miƙo min tana, ga kunun nan, Umma ta ce ki sha sabida ki ƙara samun ruwan nono. Da sauri na karɓa ina mata godiya. A madadin ta fita sai ta samu waje ta zauna. Ni kuma ko kaɗan ban ji zuciyata ta kwanta da shan kunun ba. Ni na san dole akwai wani abu cikin kunun. Dan babu yanda maƙiyinka zai tashi dare ɗaya ya dawo masoyinka. Ki sha mana, Safiya ta ce tana ƙara murmushi. Ni ma na mata murmushin ina ci gaba da juya kofin a hannuna. Ba zan soma gangancin nan ba. Ni na san Umma ba ta so na, ba yanda za ta yi ta bani abu na sha. Ko baki yarda da Umman ba ne shi yasa ba za ki sha ba? Safiya ta ɗan ce a tsawace. Wayyo Allah na, Nasir ka kawo min agaji.
Na yi ta cewa a raina. Ganin Safiya ta miƙe, na saki kofin kunun da gangan ya zube a ƙasa. Ga mamaki na, yana zubewa ya canza kala. Safiya kuwa ta ce, "Umma, ta zubar wallahi." Hajara da Lami da ke bakin ƙofar da tun ɗazu suke leƙen su.